Wato duk a ƙasashen Afirka, ko in ce ƙasashen duniya, babu ƙasar da aka rena wa mutanen ƙasar wayo irin Najeriya. Ina magana akan bidiyon da ya ɓulla ne na jiya wanda Bello Turji suka ƙwace wai makamai. Yadda fa bidiyon ya fito kenan. Suna ihu suna alfahari cewa sun ƙwaci motocin sojoji guda biyu da makamai a ciki. A matsayinmu na wawaye wanda ake so a ɗauke mu dabbobi, mu mun san abin da muke yi. Idan za ka fito ka cire tsoro ka faɗi gaskiya, kana gani kai ka san kai ma wa'annan mutanen makamai aka yi da wayo. Na farko, ya kamata a nuna mana sojan da aka kashe, ya kamata a nuna mana sojan da aka jikkata, ya kamata a nuna mana inda aka yi ba ta kashi da wa'annan tsiraran mutanen da ba su 20 a wajen suka karɓi motar sojoji guda biyu ba. Ni na sani, ka sani, babu yadda za a yi motar sojojin ne ya shigo cikin daji su biyu rak, babu wasu a mashina, babu wasu a cikin wasu motocin, babu wasu a cikin wasu Hilux. Ina wannan taron mutanen suka zo? Abin da zai bata maka rai ma, ya ci maka rai ma, ka gane ma rainin wayo ake mana ƙarara, rainin wayo ce a fili. Ta yaya wa'annan mutanen da suke tsiraru a cikin daji da wa'annan ƙananan makaman za su iya karɓan wannan motar da kayan yaƙi a cikinta? Billahi lazi, bindigar take saman wannan motar, ko bishiya ta harba, billahi lazi raba shi biyu take yi. Duk girman mota, idan wannan bindigar da ake sawa saman motar nan idan ta harba, wallahi sai ta kama da wuta. Wai amma shine wayansu mutanen da ke riƙe da AK-47 za a ce mana wai su ne suka yi wai ba ta kashi da sojoji, wai har sojojin suka fita a motocin suka ji tsoro suka gudu, wai suka kwashi wayannan motocin. Ku ce mana kun kai musu makamai, ku ce kun kai musu makamai da za su yaƙi mutane, kun kai cikin dabara, kun ajiye musu motoci, kun yi waya, kun ce zo su kwashe makaman ciki su banka wa mota wuta. Amma mu ba yara ba ne, ba wanda ya sai ya ce mana wannan motar kwatatta aka yi. Mu abin da ya zo mana, abin da kuma muka gani shine an kai wa 'yan ta'adda makamai, ana so su ci gaba da yakan mutane. Kuma wallahi Allah bai bacci. Na biyu, cikin wasu abubuwa da ku gane cewa akwai renin wayo, sanarwa ne daga ministan tsaro, wai zai tattara zai koma Sokoto, ba zai bar Sokoto ba har sai an kawo ƙarshen bandit. Kai da kake so zaka kai tsaro, a wani ƙasa ne ka taɓa jin cewa wai mutumin da zaka je ya kashi kana bashi labarin kana zuwa? Ka gaya mana Sokoto zaka je Sokoto, duk wanda yake Sokoto ya gudu ya bar Sokoto saboda kuna zuwa Sokoto. In yakansu zaka yi, sai dai mu ga result. In yaƙi za ku yi da su, result ake gani, ba za ku ce yau za ku shiga ba. Ko da ke Najeriya kenan, nan da za a ce barayi suna fashi, in hukuma za su zo, siren suke kunnawa daga nesa, wi wi, ga mu muna zuwa, ku gudu. Maimakon a zo da sanda a kama ku a kashe na kashewa, a'a, sai dai a muku alert, ko a shiga gidan rediyo a ce wai rana kaza za mu shiga daji kaza mu kashe suwa ne, ko a ce rana kaza za mu yi kaza. Haka ake tsaro. In za mu tashi mu gaya kanmu gaskiya a ƙasar nan, mu tsaya, duk wanda ke da kuɗin mallakan makami ya kare kansa, ya kare addinin Musulunci, ya yarda da haka. Ba yadda za a yi kana kwance kana zaune, wani tsinanne kidahumi dabba wanda bai san darajar addinin da darajar kansa ba ya zo ya yanka ka a gidanku kana kwance, ya zo ya ɗauke ka ya mamma iyayenka wulakanci, ya tozarta ku. Mutanen Sokoto, Zamfara, Katsina da duk inda mutum yake a duniya an musulmi ne, sai makami ya kare kanka. Wannan makaman da aka yi wasu Bello Turji, mu mun yadda kai musu aka yi, saboda babu yadda za a yi a ce wai Bello Turji ya fi ƙarfin sojan Najeriya. Na rantse da Allah Annabi Muhammadu, idan tsakani da Allah ake, kurtaye ƙwaya 30, kurtu ƙwaya 30, in dai sojan Najeriya da muka sani ne train da ake musu, in baya sun tara tajin nan ba, Allah ya tsine mu. Magana banza.